Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta kashi na 96, wanda kuma insha Allahu shi ne ƙarshen labarin gaba ɗaya. Muna godiya da kasancewa da kuke da mu a koda yaushe. Mun gode, Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Jidda ta yi mata sai da safe sannan ta miƙe ta fita. Zaune ta tada Abu Turab yana operating ɗin laptop. Little Jidda na jikinsa ta yi bacci. Ta cire hijabin jikinta ta ninke don dama ta yi shirin bacci. Ta zauna gefensa ta jinginar da kanta a kafadarsa ta ce, "Di." Jawo ta ya jikinsa ya ce, "Baby, kina walar da kanki da yawa fa. Ya kamata ki sami aiki. Kullum cikin gyaran gidan nan kike ba dare ba rana." Ta yi murmushi ta ce, "Sai ka ce wani aikin duniya?" Kashe laptop ɗin ya yi, ya kwantar da Little Jidda ya jawo ta jikinsa yana kissing ɗin lips ɗinta. Ba ta yi sanya wajen biye mishi ba. Bayan an idar da sallar asuba ya dawo masallaci ta bashi ɗan labarin da Hansai ta bata. Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce shi kenan. Da yamma sai mu tafi tunda ta ce ta san gidan. Jidda ta ce Allah ya kai mu. A hanzarce Jidda ta gama wanke 'yan plate ɗin da aka ɓata a kicin. Ta goge ko'ina sannan ta fito tana kallon agogo. Abu Turab na zaune a falo yana kallon wrestling ta nufe shi ta zauna kusa da shi ta ce, "Di, baka kira a yi refilling ɗin gas ɗin ba har yanzu." Ya jawo ta jikinsa yana kallon agogo ya ce, "Sai mun dawo baby, ina fatan kin gama yanzu." Ta ce, "Eh na gama." In ce ta sako? Ya kissing ɗin lips ɗinta yana murza hannunta ya ce, "Eh baby." Miƙewa ta ta wuce sama, buɗe ɗakin da Hansai take ta yi ta shiga ciki. Hansai na zaune a kan kafet da Little Jidda tana ɗaure mata dogon gashinta da kalar ribbons. Babu abin da wannan yarinyar ta mance ba ta ɗauka ba na ubanta. Ko kaɗan ba ta kama da Jidda ta ko'ina sai dai ta wajen kyawunta da hasken da ta ɗauko na Jidda. Kyakkyawa ce yarinya ta ƙarshe kamar 'yar Indiya. Tana ganin Jidda ta ɓata fuska za ta yi kuka Hansai ta ce, "La jimin yarinya, wai ɓata fuska ta yi daga ganinki. Lafiya fa ne mata wanka na shirya ta babu ko tariya." Dariya Jidda ta ce, "Babar mu wai ki sako mun gama." Hansai ta ce, "To ga nan fitowa. Ɗauke ta ku tafi sai ki ƙarasa ɗaure mata gashin. Tunda ta fara haka ba za ta yarda ba kuma." Jidda ta ƙarasa ta ɗau ‘yarta ta fita daga ɗakin. Ɗakin da ta fara shiga ta ɗauko mayafinta da handbag ɗinta sannan ta sauka ƙasa. Little Jidda na ganin Abu Turab ta fara miƙa masa hannu tana masa dariya. Gaba ɗaya murna take da ta gan shi. Miƙewa ya amshe ta ya kissing ɗinta a fuska. Ya ce, "I love you ‘yar mamina." Rungume shi yarinyar ta yi bata wuce shekara 1 da wata 7 ba. Abu Turab ya miƙa ma Jidda da ke ƙoƙarin yafa mayafinta makullin mota yana kallonta. Ta kumburo baki ta ce, "A ni ba zan iya ba. Kullum sai ka dinga yi min wayo kana bari na da tuƙi." Murmushi ya ce, "To amshi ‘yarki sai in yi driving ɗin." Little Jidda ta maƙalƙale shi za ta yi kuka Jidda ta riƙe haɓa ta ce, "Dama idan zai koma aiki sai dai ya tafi da ke, ba zai bar min ke ba." Dariya Abu Turab ya ce, "Salon ki kuka idan na tafi da ita." Yana faɗin haka ya jawo ta yi mata side hug ya ce, "Na lura kishi kike da ummi na fa." Jidda ta ce, "To ba gashi ba, ba ka da lokaci na yanzu fa sai nata." A tare suka fita falon yana cewa, Ni ko nake da lokacinki. Dama ai kullum lokacinki ne. Ke kuma gaba ɗaya fa daren nan kin ga ko da yaushe ina kula da ke, ko ba haka ba yanzu lokacin mamina ne, kin ga an yi daidai da daidai.
Jidda ce murmushi kawai ta amshi makullin motar a hannunsa. Hansai ce ta fito daga falo ganin makulli jikin ƙofa ta kulle, sannan ta cire makullin ta nufi motar ita ma. Duk da ba da sanda take tafiya ba, amma har lokacin ba ta tafiya daidai. Abu Turab na kallon Hansai ta madubi ya ce, "Wani unguwar ma kika ce?" Hansai ta ce, "Unguwar Sunusi." Suna isa gidan kuwa cikin sa'a har lokacin Sadiya bata tashi ba, don gidan mijin nata ne, wanda shi ma ya rasu ya bar mata 'ya'ya, duk da Sadiya ba ta gane su ba. Haka ta shimfiɗa musu tabarma a tsakar gida tana bin su da kallo ta ce, "Sannun ku da zuwa." Hansai na murmushi ta ce, "Hansai ce fa Sadiya, na ga kamar baki gane ni ba." Sadiya ta shiru tana kallon Hansai, sai kuma ta miƙe da sauri ta ce, "An san Amina?" Hansai na murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ni ce Sadiya, kin ga ga Jidda nan." Sadiya ta saki wani salati ta ce, "Jidda 'yar wajen marigayiya Amina?" Sai kuma ta fashe da kuka ta ɗago Jidda ta rungume ta ta ce, "Allah sarki rayuwa, sannun ku da zuwa. Jidda, ashe da rabon za mu sake ganawa Hansai. Sannan ku da zuwa, Allah sarki rayuwa." Hansai dai sai ƙirƙiro murmushi take. Sadiya ta ce, "To ina Bibalo?" A hankali Hansai ta ce, "Allah ya yi mata rasuwa." Sadiya ta saki salati ta nemi waje ta zauna ta ce, "Yaushe ni Halima?" Hansai ta ce, "Yau kusan shekara 3 kenan da rasuwarta." Sadiya ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta mata Hansai, Allah ya ji kanta, wayyo rayuwa." Hansai dai ta sunkuyar da kanta, Sadiya ta yi tagumi tana jimamin mutuwar Bibalo. Hansai ta ɗago ta ce, "Dama mun zo gunki ne Sadiya, tare da fata Allah dai ya sa kin san wani abu dangane da kakar Jidda da mahaifiyarta." Sadiya ta shiru sai kuma ta ce, "To, amma dai duk abin da ni na sani ba zai kai wanda mahaifiyata ta sani ba. Idan kun ga babu damuwa to mu tashi mu tafi gidan mamanmu yanzu. Tana nan unguwa, a nan unguwar ita ma." Hansai ta ce, "Wannan ba damuwa ba ne." Fita suka yi gidan gaba ɗaya suka shiga motar Abu Turab. Ya gaida Sadiya da ke gaishe shi a baya. Sannan ya nufi hanyar da ta ce masa ya bi. Bai yi niyyar shiga gidan ba, amma haka Sadiya ta matsa ya shiga a yi komai a gabansa kawai. Babu yanda ya iya haka ya sauke ya kulle motar yana rungume da Little Jidda, duk da ba wani tsufa mahaifiyar Sadiya ta yi ba, amma yanayi na rashi da halin rayuwa ya sa duk wani ta wani yaƙuni kamar wacce ta shekara 80 a duniya. Bayan sun gaisa Sadiya ta gaya mahaifiyarta ta abin da ke tafe da su, mahaifiyarta ta dinga kallon Jidda ta ce, "Yanzu kuna nufin jikar mai Jidda ce wannan Sadiya?" Sadiya ta ce, "Ita ce." Inna ta girgiza kai ta ce, "Allah mai iko, ikon Allah ya fi gaban haka, Allah sarki rayuwa, Allah ya gafarta ma mai Jidda, Allah ya rahama mata, Allah ya raya zuri'ar da ta bari." Duk suka amsa da amin. Kamar yadda Hansai ta sanar ma Sadiya abin da ke tafe da su a can gidanta, haka ta sanar ma mahaifiyarta abin da ya kawo su. Inna ta shiru sai kuma a hankali ta ce, "To ita dai mai Jidda na santa a lokacin tana aikatawa a gidan Alhaji Labaran. Ta ce min asalinsu 'yan ƙasar Nijar ne, amma bata ce min ga garinsu a Nijar ba gaskiya. Ni kuma bata taɓa ce min ai ga abin da ya kawo ta ita da 'yarta Amina Najeriya ba. Sai amsa ɗaya da ta bani lokacin da ne mata tambayar, ta ce min ita kawai tana son nisa da 'yan uwanta da garinsu ne, ta riƙe 'yarta har Allah ya raya mata ita, wato Amina kenan. Ko a lokacin da kuɗinsu na Nijar da yawa a jikinta ta yi ta ajiya, bata yi komai da su ba. Ni idan ban manta ba har zinare mai Jidda na da su a jaka. Ni kuma ban gaya muku dalilin haɗuwar mu da ƙawancenmu ba. To a lokacin ni ma ina aikatawa a gidan aminin shi Alhaji Labaran ɗin, wato Alhaji Sama'ila. Don haka wani lokacin na kan yi ma matarsa Hajiya Kande rakiya zuwa wajen matar Labaran, ita kuma ana ce mata Hajiya Bilki. To kun ji dalilin sabawar da muka yi da mai Jidda kenan, har muka kawo kamar 'yan uwa, muka da kamar 'yan uwa. Ni kuma a lokacin aurena ne ya mutu. Mata mai kirki da gaskiya da amana. Wani dalilin ya sa Hajiya Bilki ta riƙe ta da kyau, don su suka aurar mata da ‘yarta Amina ga Isuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gidan kuma Allah ya yi mata rasuwa dan tana ciwon da ba a san daga ina ba. Sun kashe mata kuɗin asibiti bayan Allah nan ba na wasa ba.
Amma har ta koma ga mahaliccinta ba a gano ciwon nata ba. Allah sarki, yanzu zancen da nake muku da matar har mijin babu su, su ma duk sun rasu, sai dai 'ya'yansu da jikoki ba sa ma garin Kaduna. Yanzu gidan ma na samu labarin sun sayar. To ni shi kenan ya abin da na sani akan Mai Jidda kenan, 'yar mutan Nijar ce dai. Hansai ta sauke ajiyar zuciya ta ce, to mun gode sosai inna, Allah ya saka da alkhairi. Ta ce Allah ya muku albarka. Jidda duk jikinta ya yi sanyi sosai. Inna ta ce kawai ku je ku yi ta addu'a, inda rabon Jidda za ta gana da dangin uwarta za ta gana da su wata rana. Allah kaɗai ya san dalilin da Mai Jidda ta baro ƙasarsu da 'yarta da bata wuce shekara 10 ba a lokacin ta da Najeriya. Godiya Abu Turab ya ƙare mai inna, ya ciro 5,000 ya ajiye mata, sannan suka bar gidan nata. Bayan sun ajiye Sadiya a gidanta suka koma gida. Da daddare Jidda na kwance jikin Abu Turab ta yi lamu. Tun bayan dawowarsu ya lura gaba ɗaya ba ta cikin yanayin jin daɗi. Ya shafa fuskarta a hankali ya ce, kar ki sake. Akwai wani abu da kika nema kika rasa ne a rayuwa yanzu? Kina da iyaye, ga 'yan uwanki da kika samu na ɓangaren uba. Tun daga sun canja min ra'ayi ba wai don ba na so ba. Amma za ki ci gaba da makarantarki wata mai zuwa insha Allah. Kuma ba wani kuɗina da na yi amfani da shi, su suka biya miki. Bayan haka suna son ki sosai. Kasa ce masa komai ta yi, wasu hawaye masu zafi na sauka a idonta. Ya rungume ta sosai ya ce ba na son haka matata, kina ɗaga min hankali sosai.
Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya.
Daga cikin sanyin murya ta ce ka yi haƙuri. Ya ce to shi kenan. Wata rana dai za ki haɗu da su insha Allah.
Watanni suna shuɗewa haka ma shekaru. Bayan shekaru 2.
Za mu tafi umara nan ba da daɗewa ba.
A cikin waɗannan shekaru 2 da suka wuce, Jidda ta samu ƙaruwa, inda ta haifi 'yarta kyakkyawa mai kama da ita.
Ni da ke mu yi wannan addu'ar a can. Sai ki ga Allah ya amsa. Insha Allah cikin sanyin murya ta ce insha Allah.
Ta ci sunanta Jidda, inda ake ce mata Little Jidda.
Washe gari ƙarfe 10 saura Jidda ta gama duk abin da take.
Wato aka sa mata sunan maman Abu Turab.
Bayan Hansai ta yi breakfast ta shiga gidan su Hajiya Fatima. Ita kuma Jidda suka fita tare da Abu Turab, shi ne yake driving ɗin. Tana zaune a front seat da Little Jidda a kafaɗarta. Motoci ne sun kai su biyar an yi fakin a ƙofar gidansu Abu Turab. Abu Turab ya nemi waje shi ma ya yi fakin ya sauka. Jidda ma ta sauka Little Jidda a hannunta suka shiga cikin gidan. Ganin masu gadin gidan sarauta ɗin Bauchi ya gane uncle ɗinsa ma yana gidan. Tun daga nesa yake kallon Albashir da ke tsaye tare da Ahmad. Ya ƙarasa suka fara gaisawa da Ahmad sannan ya miƙa ma Albashir hannu yana kallon shi. Albashir ya ce, ina fatan dai za a yi unblocking ɗina dai ko? Ɗan murmushi kawai Abu Turab yana taɓa kafaɗarsa ya ce, ni ban taɓa yin blocking ɗinka ba. Jidda ta sunkuyar da kai ta gaishe su. Albashir na ganin Little Jidda ya waro ido ya ce wow. Yanzu dai matata ta haihu ko? Ƙarasawa ta yi ya amshi yarinyar a hannunta ya ce, gaskiya kyakkyawa. Jidda na kallon Ahmad tana murmushi ta ce Anty Ramla fa yaya Ahmad? Ya ce tana ciki. Juyawa ta ta ƙarasa cikin gidan. Maimun ta taso da sauri ganin Jidda ta rungume ta cike da murnar ganinta. Ta ce Mrs. Aliyu. Jidda na murmushi ta ce Mrs. Yusuf. Dariya kawai Maimun ta yi. Jidda ta janye jikinta ganin su Ummi a falon ta ce bari in gaida su Ummi. Zaunawa ƙasa ta yi gefen Ummi ta gaishe ta. Ummi ta amsa da fara'a. Ta miƙe ta tafi kusa da Umma tana jin kamar ta rungume ta. Tana murmushi tana kallon ta ta ce Umma ina yini? Umma ta ce lafiya lau ta ina Ummi? Ta ce tana wajen Yaya Bashir. Ramla da ke zaune ta ɗaga ma Jidda hannu tana murmushi. Jidda ta ɗaga mata hannun ita ma tana murmushi. Ta gaida baƙin da ke falon. Sai ga Hajji ta fito daga ɗakin ta sanye da kaya na alfarma ta sha gwalagwalai a wuya.
Ɗan kunne da ɗan kunne tana taku ɗaiɗai. Akwatunan ta uku fal da kaya ana biye da shi. Waya shi Masar Hajja za ta koma. Shi ne 'yan rakiya zuwa airport suka cika gidan Alhaji Usman, 'yan Kano ne, 'yan Bauchi ne, har ma da 'yan Zaria. Umma na murmushi ta ce, "Hajja kuma sai Masar." Hajja ta ɗaga kafaɗa ta nufi ƙofa tana cewa, "A'a, a bi min akwatuna a hankali kar su ƙwarzane a cuce ni, mu a Masar a nutse ake jan akwati." Dariya Maimun ta dinga yi har da sakowa daga kan dining. Ummi ta miƙe da su Umma suka bi bayan Hajja suna murmushi. Abba da mai martaba da sauran 'yan uwansu suka fito compound ɗin. Hajja ta fito bayan awa ɗaya da ta ɗauka tana shirya ɗakinta. Kamar wani ƙaramin biki ake yi a compound ɗin gidan saboda mutane. A haka duk suka nufi airport, a private jet za a kai ta Kano sannan ta hau jirgi zuwa Masar. Waige-waige ta dinga yi a airport tana neman Jidda, tana ganin ta ta ya fito ta. Jidda ta nufe ta, Hajja ta jawo ta kusa da ita ta ce, "To Allah ya ƙaddara saduwanmu Jidda, ni zan koma Masar kuma ban jin zan sake dawowa ƙasar nan." A hankali Jidda ta ce, "A'a, za ki dawo Hajja." Hajja ta girgiza kai tana kwaɓa baki ta ce, "Lala, abubuwa kusan nan duk ba tsari, to me zan dawo yi? Ni dai ina ina ‘yata take?" Jidda ta ce, "Tana hannun Yaya Bashir." Hajja ta ɗan waiwaiga ta don ta tabbatar babu idon kowa a kansu, ta kama hannun Jidda ta saka mata gwal na ɗan kunne ta ce, "Ga shi ki aje ma ‘yata, tana shekaru 2 cif cif, ki saka mata, kuma kada ki ce ma kowane shege ni na bata, balle a ƙullace ni su ce ban ba ma yaransu ba. To me na haɗa da su? Ko shi na haɗa da shi? Ko shi gantalallen Aliyun kar ki gaya masa don babu abin da na haɗa da shi ma ɗin." Rungume ta Jidda ta yi cikin sanyi ta ce, "Mun gode Hajja, Allah ya ƙara girma, Allah ya kai ki lafiya. In Allah ya yarda mu ma muna nan zuwa wata rana." A haka suka rabu da Hajja ana ta ɗaga mata hannu har ta matatakalar jirgin tare da mai martaba da Abba da Alhaji Umar. Sai ta juya tana fuskantar su kafin ta shiga jirgin ta ɗaga musu hannu gaba ɗaya, sai kuma ta fashe da matsanancin kuka ta ce, "To a yayyafe, mu dai mun koma Masar." Me Abu Turab zai yi ban da dariya? Little Jidda da ke hannunsa ma tana taya shi. To alhamdulillah, ni ma dai duka-duka a nan na dasa ayar wannan littafi kamar yadda marubuciya Khaleesat Haiydar ma ta tsaya a daidai nan. Ni ma kuma dai ina tunanin zan bi Hajja zuwa Masar ɗin nan. Don haka duk wanda yake niyyar tafiya sai ya kawo kuɗin jirgi a tara a tafi da shi wajen Hajja. Ni dai ba ruwana don ba a haka a Masar. Bisalam, mu kwana lafiya 'yan uwa.